In March 2010, lead poisoning epidemic was discovered in Zamfara State as a result of gold rush. Locals who were farmers before this new discovery left their tilling tools to become gold miners. They did so without knowledge of safer mining practices. 400 children died due to lead poisoning. Lukman survived dying, but today he is blind.
Da jiki ne shi Lukman ya fara zahi muna nan gida. To ‘yar uwa ta yi haka nan, jikinta ya ta hazge hazge nan wurin kayan a ta waccan. Sai matsala aka ga ta karanta, ta yi yawa ga jikinta. Ba a samu zuwa asibiti ba. To shi da an ka gaya da waccan ta yi ya fara yi, sai an kai asibiti da shi. Ko da mun ka tai asibiti, lahiya ta kawai, lahiya ta lau, amma za ka ga ya kama gudu haka kila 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 kila, ga yanan dai haka kamar dai ya dan tabu. Muna nan mun tafi asibitin an ka marece ya yi zuwa dare, sai masassarar ta rikici mai, sai ya kama kuwa su kama kuwa su kama kuwa, ba girma ba arziki, yana faɗan ga ciji nan wurin, an wani abu nan wurin a kore man shi mama. To zuwa subahin sai ɗaya ya kama hazge hazge, ya kama hazge hazge, ido suna birkita, ido suna birkita, suna ƙara. To ta gehen haka nan ne shi tashi matsala ta shiga gare shi.
Many of the youths in various communities around areas of gold mining sites see this newer profession as a means of making quick money. They are not thinking about leaving it anytime soon and going back to their farms.
To gaskiya ga yanzu wannan aikin ya yi noma ƙwarai da gaske. Don saboda noman ma ba bari an kai ba, a gida na baro waɗanda suke yi, ni kuma nan na hito ina neman. Kaga an ci gaba kenan.
Luba is one of hundreds of women who lost their children to the gold mining disaster. Aisha fell ill, and before she could get proper medical treatment, she died.
Baban nata baya nan wurin, sai mun ka kirawo wane, mun ka ce riba mun ga Hadiza nan ba ta lahiya. Sai ta ɗauko ruwa da magunguna an ka sa mata. To daga an ka sa mata ruwan nan, shikenan sai ta kama birkice birkicen nan da wanike wanike. To daga nan dai shikenan dai Allah bai yi ta bai ta ƙare.
Luba's husband died in a motorbike accident on his way back from a gold mining site. He was tired, lost control, and crashed into another motorbike.
Abin da ya faru gare shi, mu dai nan mun yi ban kwana lahiya telan, ya tafi wurin aikin zinari can a bare. To wurin dawowa ta gida, mangariba ta karatu, sun kai karo da mashin da mashin. Yana kan mashin, shi wanga ya hito nan, wanga ya hito nan, shi ya hito da can, shi wanga wanda suka yi abokin haɗin ya hito da nan, sai sun kai kabra. To cikinsu ba wanda Allah ya wa rayuwa.
What made the state and the federal government to think of safer mining was because of the issue of lead poisoning. People in the remote area mines gold in their area, and you know, gold is very precious and it's expensive. Some, when they mine from the field, they took it directly to their homes and process it. You know, after mining, there must be processing. You cannot just take a whole rock and say, "Okay, hey, buyer, come, take this, give me money." You have to process it and extract the gold out of those rocks. During extraction, that was when the issue of lead poisoning come up. Because in the process of extraction, you need to crush. When you crush, you need to grind. When you grind, you need to wash. When you wash, you need to amalgamate to remove the gold out of the sand. On that process, a lot of young children get involved because when you bring an ore to your house, you ask your wife to help you to crush it into small pieces, then you grind it inside your house. Definitely, the dust has to be all over the house, and that contaminates the environment or the soil. And the threshold limit for the soil is 400 part per million. But continue working in that particular house will make it to rise more than 400, which is not safe for children to play.
Akwai gidan da mutum biyar ya rasu, akwai gidan da wani wuri har shida sun rasu, wani wuri biyar. Duk an yi tayan haka na. Munan gida ke gama rasa biyu. Shi kuma Allah ya kawo mashi wannan matsala, aka same shi amma ido sun ka kiya yan makanci.
To na sake samun ciki kuma wata 9 za a haihuwa ta, sai jini ya yankike kamun naƙuda ta zo, yana ta zuba, yana ta zuba. An ka kwashe ni an ka je asibiti da niya. An kai an kai dabarun da aka yi da yake na an ka tsaya, sai an ka samu an ka cire ɗan da ket. Ko da an ka cire shi baya da rayuwa. To sai sun ka ce wai wannan sanadiyar gubar dalmata ita na kashe yaron cikin ciki.
And for the young children, it caused brain damage, it caused coma, sometimes death. That was why you heard about lead poisoning killing children in Zamfara and what have you.
Muna diba akan lead poison ɗin da ake sa ran yana kawo cututtuka ga yaranmu. To mun dai diba mun gani, insha Allahu rabbi, lalle tabbaci ne akwai shi ciki. Yaro zai kama ciwo na zabure zabure haka kamar kamun doguwa, ko kuma zai koma kamar shan inna, ko kuma mu manya muna iya ba za mu yi wannan ciwon ba na zabure zabure da ciwon shan inna. To amma muna yawan shan ƙurar, to wannan gaba gare mu zai mutu, sannan zuciyarmu za ta lalace, sannan ƙoda mu za ta lalace, gaban jikinmu za su zan ba su aikin komi.
Wet milling machines were installed by the federal government in order to reduce the amount of dust in the air when crushing the stones.
Gwamnati ta sa hannu akan wannan aiki na ma'adani domin taimaka masu da kayan aiki da kuma sauransu. Amma kaga kamar kayan aiki, ainihin kayan aiki waɗanda muke gino wannan zinarin.
The machines could be accessed once the miners are registered with a cooperative. The workers on site are still saying, despite the government's effort in providing the wet milling machines, there are just few of them available to service the workforce on ground.
Akwai mutanen da sun kai 10 cikin rami, suna nan suna nan suna aiki. Duki suka yawowa su su nike dan na abincin su yake. Ramin gaskiya bayan ma an tura min kwangila, ina ganin yana kai gaba takwas. Dan yana zuri amma ba ƙwarai ba. Can baya ya rufe mutum uku. Kuma gaskiya ba su tonuwa shi an basu. Don wurin yana zurfi, don can ya kusa kai gaba 18.
Are the gains of losses of lives enough sacrifice for what the miners are getting?
Ba a samu, wata ran a samu, wata ran ko ba a samu. In mutum ya yi yana iya samun 4,000, 5,000, ko har 10,000 kana samu. Ke yi mara 10,000, in ta ɗoro ma kana samun 100,000 zuwa. Amma in ta ɗoro ma kana iba a bai ka bashin 20,000, 30,000, ɗari. Kun yi ba ka samu. Kuma sake ka dawo. Tunda na wani sana'a.
To ana barin abinci inda mutum ya ga yana cin abinci ne yana fasa faɗa abinci ne ba sai dai ya kiyaye ba. Da dai mun ka samu wagga shawara ta kiyayewa, in an ka ɗauki wani mataki ana samun sauƙi, to shi na an ka bi an ka ci gaba da sana'a.
Har gobe suna yi, ko da abin ya samu iyakar sana'a mahaihi ne annan ka hanyar rasu. Don ko da ya yi wannan rasuwai bisa ga wannan sana'a ce, can ya hito wurin aikin zinara hadarin ya same shi, Allah ya amshi rayuwa tai. To ko yanzu iyalin nashi da ya bari suna nan suna yi. Yanzu haka ma wasu suna can cikin daba ba su ba aikin ba.
With stories like this around mining sites in Nigeria, proper enforcement of mining laws and safer mining practices are required.